Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umma na duniya ga baki ɗaya, ina yi kowa fatan alkhairi da fatar kowa da kowa ya wani lafiya. To, masha Allah. Waɗanda ke sauraron mu bisa Hausar mu TV da kuma TikTok, dukkaninku muna yi kowa fatan alkhairi. To, za mu dawo ga tsinanne mara mutunci, marar tunani, Rarara. Muna ƙara tunatar da kai, Rarara. Lokaci ne wanda komai ya wuce. Ba lokaci ba ne wanda kake zuwa Niger ka ana baka arzikin talakawa, kana riƙe da mikro kawai ana maka karin kuɗi. Kuma ka koma ka raba da 'yan uwanka daidai sai ka zalunce su. Dama cikin zaluncin ka same su, kuma dama kuɗin zalunci cikin zalunci suke tafiya. Kenan za mu ƙara tunatar da kai, idan babu an kidnapping a Najeriya, ina mamarka? Watan tana a wurinsu. Tambayar da nake ma ta farko kenan. Ka ce Tchiani ƙarya yake. To shikenan. Amma baka iya ƙaryatawa da an ɗauke uwarka ko? Baka iya ƙaryatawa a cikin ƙasar Najeriya aka zo aka malmali uwarka. Kana zaune? Baka ma iya zuwa, sai dai ka tura kuɗin da ka tura a amso ta, su ma da kyar. Kenan na haka hattara. Mu dama duk wani karen siyasa ko kuma ɗan ta'adda, mu yanzu ƙara da ka gwada mana kanka. Mun zama muna addu'a duk wanda yake muna zagon ƙasa, la ɗan Nijar, la ɗan Najeriya, da kowace ƙasa, Allah ya bayyana mana shi, mu san zaman da za mu yi da shi. To Allah ya nuna mana Rarara. Rarara, za mu ƙara tuna maka da kyau. Kayi da Buhari. Da haka ba mu yi mamaki ba dan kayi da Tchiani. Saboda mafarin duniya ta san ka, lema ta yage. Ko? Wadda kuka yi lokacin Buhari, amma sai ka dawo kana cin duniyar Buhari. Kin da haka ba mu yi mamaki ba, Rarara. Lokaci ne na an san halinka. Kenan kai aikinka ne ka yi. Kuma dama kowane zakara kukan gidansu yake. Da wasu haƙuran ka wannan ga hayya, wai ka hito ko takalmin Bazoum ba zai kama ba, haka nan ne. Tchiani ko ba zai kama takalmin Bazoum ba. Saboda Tchiani bai ɓangaren yaudara babu shi. Kuma Tchiani bai zarce kowa ba. Ɗan adam ne kawanmu. Kuma musulmi ne kawanmu. Babu shi cikin yaudara balle shi kai ga Bazoum. Kwarai ko bai kama takalman Bazoum ba ɓangaren yaudara, kuma Allah ga ya sa ya kamo takalman Bazoum. Ko mu bashasha da kuɗin ƙasa. Dan ka rasa matsayinka na ana baka kuɗi cikin ƙasar Nijar banza bazara, baka san inda suka hito ba, kuɗin talakawa, kuɗin ƴan uwanmu, kuɗinmu, arzikin ƙasanmu. Dan ka rasa wannan matsayi za ka hito kana ƙaryata shugaban ƙasanmu. Idan ƙarya yake, ka tafi cikin garuruwan da ya kira, idan baka ga hakan ba. Ko da yake tare da kai aka kitsa komi, kai ashe tsohon ɗan ta'adda na ba mu sani ba. Kenan muna kira gare ka, Rarara. Wannan lokaci ne wanda na intérêt ne na 'yan ƙasar Nijar. Ko da yake bai yi mamaki ba. Kuma za mu ƙara tuna ma, Nijar ba ta yi zaɓe cikin domin taliya ba. Da ƙarfin soja aka amshi Nijar. Ba wai taliya an ka ba mu ba mun ka zaɓi Tchiani, la, la, la. Allah ya zaɓa mana Tchiani da kuma ya zo mana da abin da muke so, amma ba taliya ba. Ka koma cikin tarihin Nijar. Ka koma ka yi bincike. Duk zaɓuɓɓukan da an kai tun indépendance har yanzu, babu zaɓen da an kai domin taliya. Saboda mu ɗan adam ba mu ɗaukar shi saboda kuɗi. In ku kuɗinku ya kai ku, hatta kai yanzu ba ku san da kowace ƙasa za ku dama ba. Kun ci taliya ta hirgita ku. To mu mu ci komi ba. Tchiani ba mu biya mu komi ba, domin Allah muke son shi, ba domin taliya ba. Ina son in tunatar ma 'yan Najeriya sosai. Tchiani ba mu zaɓe shi domin taliya ba. Tchiani mun so shi ne domin yana son ƙasanmu. Wallahi ko shi yau ya ce babu shi babu Nijar, babu mu ba mu shi. Al-hubbul watan fil iman. Son ƙasa yana daga cikin imani. Manzon Allah ya so ƙasar shi. Mu ma dole mu so ƙasarmu. Kuma muna son Tchiani domin yana son mu. Kuma duk wanda zai cewa zai raddi ga Tchiani bisa lalan magana ko kuma kuskure, Allah ya ba mu daga mai ƙafa. Mu 'yan Nijar ne. Mu ba mu zaɓi Tchiani don taliya ba. Kuma tahi Bazoum da kike cewa ma ba mu zaɓe shi domin taliya ba. Mun zaɓe shi ne mun aza kawar zai gyara ƙasa yadda kowane shugaban ƙasa yake wa ƙasarsa. Sai muka hango ba haka ba ne, sai Tchiani ya ce mai sauka ni zan hawa, ni da zan gyara ƙasata. Dama daga Libya yake. Shi da kaina ya gayi.
Daga Libi yake, ba ɗan ƙasan ma Nijar ba ne. Da duk goga tako ta 'yan siyasa sai aka hauda shi. Maciyan amana kawai. Kenan da haka, attention, za mu yi maka hon. Ba arewa ba ce da ta yi zaɓe domin taliya. Nijar ba ta ci taliya ba. Da haka duk wanda ya ci taliya, gai ya ƙara mutane raddi. Eh, duk wanda ya ci taliya, idan ba raddi za shi ba akan abin da Tani ya gai bisa ƙasar ku, Tani ya taimaka muku. Cewa ya shugaban ƙasan ku ya fito ya muku bayani, ya fito. Eh, baka shi ya fito ba. Zama ya cikin kujera ya zauna yana sharaɗa labari ne, so mun na gaskiya ne. Haka muke son Tulumbu ya fito idan ya kai namiji. Mu duk raddin da an kai wajen Najeriya ana hitowa ana raddi ko kuma su Cote d'Ivoire, mu ba mu raida ba. Abin da muka so in shugaban ƙasa ya hito ya yi raddi ko kuma ya yi magana, shugaban ƙasa ke fitowa ya kare kansa. Ba an ƙazage ba irin ku. Shugaban ƙasa hitowa za shi idan ku ba ku tsoron taliya ta ƙara katsewa, ko da ke ta katse ko yanzu babu ta. Dan inda akwai taliya ba ku magana. Eh, ku fito ku yi ma Tulumbu magana. Jagororin arewa wanda suka shaida ku domin taliya, su zo su yi ma Tulumbu magana, ya hito ya kare kansa. Eh, Tani ya gayi ya maimaita ya ce haka nan ne. To ku ku fito. Muna son ya hito ya Faransai. Ko da yake da kyar shi ka magana, ban sani ba iya magana. Na san yanzu ya kusa mutuwa. Ya ba ku taliya ya kusa shekawa. An arewa wanda ke da hankali, idan kuna son gaskiya, ku fito ku yi ma mutumin ku magana. Ku lallaɓi gawarku, ku yi mata magana idan za ta saurare ku. Don inda yana sauraron ku da za a wuce wurin. Ku lallaɓi gawarku ya fito ya yi raddi ga Tani, mu mun raida. Eh, idan ƙarya Tani ya azamai. Dan shugaban ƙasa, shugaban ƙasa ke fitowa shi daidai da shi. Premier minister, premier minister. Eh, minister na cikin gida, minister na cikin gida. Kakakin soja, kakakin soja. An ba cikin maganganun da ba Tani ya yi, a bincika a gani. Wani shugaban ƙasa ne wanda ya fito ya kare kansa? Muna son mu gan shi. Wane ne daga cikin shugabannin ƙasa wanda ya fito ya hau bambari ya ce abin da Tani ya ce ba gaskiya ba ne? Duka wanda ya nuna kawar da su ake. Ai sun san komi. Su fito su kare kansu. Eh, su fito. Ba mu ga Tulumbu ba. Eh, taliya. Allah, Allah zara, kuna fin mamaki. Kun ɗauke mu dabbobi. Kun ɗauke mu ba mu da hankali. Kun ɗauke mu mahaukata ne. An Nijar ba su san komi ba. Da ka ga ɗan Nijar ka ga nama. Ashe ku da an gan ku an ga taliya. Saboda nama ga dabba ake samun su. Taliya kuma a tunanina dabba tana iya cin taliya. Amma taliya ba ta iya cin dabba. Kam. Illallah Allah. Mamaki na kai, amma ni ban ga laifin ku ba. Eh, an arewa kun ƙare da kanku wallahi. Kenan dan haka ku bari mana wani raddi bisa babbaku maganganu. Ku fito ku kare ƙasarku yadda muke kare ƙasarmu. Kuma da Allah da Annabi ku ba mu lahiya fa. Mu ba mu yi zaɓe domin taliya ba. Har ya jirgi daban da ta mota. Eh, ku taliya an ka ba ku. Mu kuma ba mu taliya ba. Tani wallahi bai ba mu taliya ba. Saboda Tani mulki ya zaka mana da shi na gaskiya, wanda zai efa mana wanda ya yi taliya. Eh, injin ya yi taliya, injin nawa suka sabka Nijar yanzu? Eh? Akwai na niƙa, akwai na wuta, akwai har taɓare. Yanzu taliyan ma matan sojawa ke yin ta, saboda su suna wurin yaƙi ba su da tamkin taliya. Rara mu inda ce mana kai taliya ka ta ƙare, sai mu yi maka oda, tunda kai maciyin taliya ne. Kenan sai mu gane cewar taliya ta ƙare. Eh, amma taliya dai ta Bazoum ba ka ƙara cinta. Wannan ɓangare Tani ya ce ba a ƙara yi. Awo, bashasha da arzikin ƙasar Nijar, wallahi sai bayan ran Tani. Kuma ko da ba Tani ya tahi, akwai maza. Dan na yi man da Allah akwai su Tumba, akwai su general general, alhamdulillah. Nijar maza ne waɗanda ke son ƙasarsu, ba wai waɗanda ke son taliya ba. Mu ƙasarmu muke so ba taliya ba. Idan kai kana al'amuranka akan taliya, to da Allah da Annabi ka tashi ka cici an arewa. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Lalle kun ci taliya, amma yanzu kuna girbar taliyar ku. Mu kuma alhamdulillah sai Cani. La patrie le mort. Wallahi sai Cani kai. Allah ya ji kanka. Ubangijin Allah ya ja zamani Cani. Eh, sai Cani.
Barka da zuwa Hausarmu TV, tashar al'umma.